نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا قرونا آمنين.
Daga hutun rabin lokaci, da fatan kuna cikin ƙoshin lafiya. Ga wanda suka tare shirin yanzu, muna cikin shirin fatawa ne wanda yake zuwa mu kai tsaye, kuma layin babu ɗaki, za ku iya kira domin yin tambayoyinku. Malam ce, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, na malam fatan alkhairi. Ta ce, malam, na yi alwashi zan yi azumi in Allah ya bani ciki. Na ce zan yi azumi kafin in haihu.
Mace ce ta ce?
Eh, ta ce na'am. Ta ce ta yi alwashin cewa za ta yi azumi idan Allah ya bata ciki. Ta ce za ta yi azumin ne kafin ta haihu, kuma cikin sai ya zo a wannan azumin, sai cikin ya zube. Wannan azumin sai ya za ta yi kenan wannan?
Ai ta yi cikin.
Eh.
Ta yi cikin, ba ta kafa shirce ko ta haihu ko ba ta haihu ba.
Subhanallah.
Tunda ta kai da cewa ciki za ta yi. Kuma Allah ya kawo ciki, ta yi wannan azumi, ta gode ma Allah mana. Yin azumin shi ya fi mata alheri, ta yi.
Na'am. Ko da cikin bai zo na mara.
Ai ba shirci ta faɗa ba.
Na'am.
An sami cikin kuma gyara ba Allah ya mata. Alwashi ba son alwashi a ringa cewa shi Allah ya maka yi kaza yi. Manzo Allah ya hana mu wannan sallallahu alaihi wasallam. Amma kuma masu cika alwashi shi kuma su ne bayan Allah ne, yufuna bin nazar, yufuna wa yakhafuna yawma kana sharruhu mustatira.
bin nazar wa yakhafuna Na'am.
Bayan Allah ne wanda su masu cika alkawari.
Masha Allah. Na'am, salamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuh. Tambaya ne, malam.
Na'am, bismillah, wace ce?
Maman Khadija ne daga Yobe.
Maman Khadija, me tambayan ki?
Sallan magarib ne na zo yi, sai kuma na manta ban yi la'asar ba. Sai na zo, maimakon zan fara yin la'asar sai na manta. Sai na manta sai na yi sallan magarib din.
Na'am.
To shi ne la'asar din a lokacin zan yi la'asar in sake magarib daban ne ko kuma kawai ta ma la'asar din kenan?
To za ki ji bayani insha Allah.
Allah ya saka da alkhairi, Allah mai da malam gida lafiya.
Amin. Akwai tambayan?
A'a, babu. Allah ya ƙara malam lafiya.
To amin, amin ya Allah. A malam, cikin tambayar suka zo mana ya ce, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, Allah ya kara malam lafiya da nisan kwana. Ta ce, malam, ina da saurin fushi wanda in har nan mun ansa shirin nan. Ce Allah ya kara malam lafiya. Ta ce, malam, bana samun kula a gurin mijina ta gurin kwanciya, sai mu yi wata bai kusance ni ba. Malam, ya zan yi, ya hukuncin auren mu kuma?
Aure na nan daren.
Na'am.
Kuma sha na Allah da hikimansa.
Na'am.
A wannan zamanin na abubuwan mata suna kuka da yawa.
Na'am.
Akan rashin biya bukatunsu.
Na'am.
Na iyali. Wannan fitina ce gyarabawa na Allah ke kawo ma
Assalamu alaikum.
Na'am.
Saboda haka mutum ya kamata ya nemo magani.
Na'am.
Kare ta kama iyali wulakanta su, wannan ba daidai ba ne.
Na'am.
Amma gyarabawa ne, wani ɗaya ne yanzu. Duk mata suna kuka shagan mazajensu ba sa iya biya masu buƙata.
Na'am.
Amma ina kira iyayenmu mata.
Na'am.
Ba kowane abin da ake so ake abin nan ba, gurgudu a yi a ringa an kura hada da azumi.
Na'am.
Amma a ce kullum abin da ake so shi za a samu, ba zai yi ba. Fitinan ya isa. Kuma yana hadu da cutukan zamani ne, hawan gini, cutan sukar, waɗannan suke rage ƙarfi mazaje.
Na'am.
To amma mata kuma cikin zance sun hadu she sun ga nemo maganin su haukace mazajensu.
Na'am.
Waɗannan ba daidai ba na. Allah ya sa mu cika da imani.
Amin ya Allah. Assalamu alaikum warahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah. Abu Fadil.
Na'am, dakta, ina gajiya, ayyuka?
Alhamdulillah, mun gode Allah. Me tambayan ka?
Tambaya ta ta farko shine, kamar akwai abin da ya shafi shafan kayi.
Na'am.
Ko kuma shafa da ake yi a kayan rawani.
Na'am.
Wadda maza ne suke, to mata suna da dama su ma na su yi shafa a kayan dan kwalinsu.
Na'am.
Musamman idan suna wani waje wadda ba za su iya barin kayan su a gashin su ba saboda mutanen da suke wajen ba malaman su ba ne.
Tayyib. Na'am.
Na'am, sai kuma tambaya ta biyu.
Na'am.
Ne kamar macen da ta yi lalle.
Na'am.
So to lallan kuma sai bai gama bushewa ba.
Na'am.
Sai a lokacin kuma sallah ya yi.
Na'am.
So ya za ta iya yin sallan ne ko kuma za ta wanke wannan lallan tukunna sai daga baya ta sake yi? Da shi ne tambayoyin na guda biyu.
To ya za ta Allah malam? Ko ta Allah ne dama?
Yawa, to madalla, madalla, a gode.
To.
Yawa, Allah ya saka da alkhairi.
Amin.
Ina yi wannan fatan alkhairi, Allah ya mai da shi gida lafiya.
To malam, yana ansa, Allah saka da alkhairi.
Madalla, madalla.
Da ta ce malam, Allah ya ƙara wa malam lafiya, na hukuncin mamun da suka rage raka'a yayin da liman ya miƙe a wurin da zai zauna. A mun yi tasbihi bai dawo ba, mu kuma ba mu bi shi ba har sai da ya kai raka'a ta uku, sannan muka bi shi a ta huɗu, muka yi ƙabli tare da shi, amma mu raka'ar mu uku.
Kuma maimaita.
Na'am. Malam, mamu ne suka bi liman. Liman da ya ta sallah, na ga da ya zo ya akwai wani akan layi. Salamu alaikum. Salamu alaikum rahmatullah. Salamu alaikum. Tayyib, malam, mamu ne suka bi liman. Da ya zo ya kamata ya zauna sai ya miƙe.
Da zaman farko.
Eh, sai ya miƙe.
Bai zauna ba shi ya tashi ya miƙe.
Eh, su sai suka zauna. Maimakon su bi shi sai ba su bi shi ba. To shi kuma sai ci gaba da sallar shi, sai da ya zo ta huɗu sai suka bi shi a Da suka zauna.
Tambaya na ita ce.
Na'am. Salamu alaikum rahmatullah.
Nace tambaya na ita ce.
Na'am, bismillah.
Menene hukuncin wutan nefan da mutum zai ja a gun makwabcinsa?
Kamar ya?
Zai ja wutan NEPA a gurin makwabcinsa, sai su ringa haɗa kuɗi suna biya ba tare da 'yan NEPA sun sani ba.
Ok, to. Za ka ji bayan insha Allah. Ko tambayan?
A ita ne kawai, na gode.
To, insha Allah. Malam, wancan tambaya na masu liman. Ya yi raka'a biyu sai ya miƙe, bai yi tahiya ba. Suka yi subhanallah, subhanallah, ba su tashi ba. Sai da ya yi ta uku, da ya zo zai tafi na huɗu sai suka bi shi. So da ya zo ya kammala su kaga sun yi raka'a uku kenan. Shi kuma ya cika raka'a hudun shi. So malam, ya hukuncin sallar su?
Sun nuna jahilcin su wanda bai kamata ba.
Na'am.
Da yin subhanallah bai dawo ba sha bi shi.
Na'am.
Domin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ju'ila al-imam li yutamma bi.
Na'am.
Ya yi kabbara ku yi kabbara, ya yi sujada iya ruku su yi ruku. Haka ke so a yi. Su yi kabbara bai dawo ba shi ku bari a bi shi. Amma ba yanda za a yi sannan yayin da ya yi kabri su yi kabri daidai ne. Shi su tashi kawo raka ɗaya su cika. Shi su yi sallan da suka yi daidai ne.
Na'am.
Shi su yi kabri shi su tashi cika sallan su ba komai a kai.
Na'am.
Na'am.
Assalamu alaikum rahmatullah.
Wa alaikum salam, ina wuni?
Lafiya lau malama Khadija, me tambayan ki?
Dan in gaida malam ne, ina mishi fatan alkhairi, muna jin daɗin fatawa.
To malam yana ansa.
Bai wa malam, Allah ya ba da lada.
Malama Khadija daga Niger.
Daga ina?
Daga Niger.
To.
To muna godiya malama Khadija.
To Allah ya sa albarka.
To Allah saka alkhairi. Akwai tambaya?
Kuma ina bara addu'a malam, ina bara addu'a dai, mijina yana da sauƙin fushi. Amma ana ta haƙuri da juna dai.
Allah ya malama ki kara hankuri da shi da. Allah ya kara hankuri, Allah ya kara hankuri dai.
To muna godiya. Ta shukran.
Allah ya ba da, Allah ya ba da. Abi.
Allah ƙara nisan kwana malam.
Amin.
Allah ƙara rayuwa mai albarka.
Amin, amin, amin da ke.
Allah sa gama da duniya lafiya.
Allah ya ba ku zaman lafiya, Allah ya kare maki mutuncinki da iyalinki da mijinki baki da.
Amin, amin, na gode.
Na'am.
Allah albarkaci.
Amin. Kwa lafiya malama Khadija. Malam, maman Khadija daga Yobe take cewa mutum ne ya sallan magariba sai tuna ashe cewa bai sallan al'asar ba. So ya zai malam?
Rama lasar kawai zai yi.
Na'am.
Inda ya bar suna jere shi su tartibi.
Na'am.
Shi lasar sai da magrib. Matun da ya magrib shi ya tuna cewa bai yi sallar lasar, shi lasar shi kadai.
Na'am.
Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ke cewa mutum da ya tuna sallah ya yi shi lokacin da ya tuna.
Na'am.
Ya tuna lasar lokacin da ya tuna shi tun da ya riga ya gama magrib.
Na'am.
Tartibin da ya bar su a jere ne yadda ya sa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da sahabinsa yaƙin Handaku.
Na'am.
Lokacin ai tartibin su aka yi, shi da aka yi lasar kafin ya magrib.
Na'am. To saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum assalam.
Barka shigowa cikin shirin fatawa.
Ina wa malam barka da yamma.
Malam na ansa. Malama shi mai tambayan ki?
Malam, tambaya na shine mutane suna karɓan haraji. Shin haraji halal ne?
Haraji?
Ana yawanci jihohi ana karɓan haraji, shine nake so in san shin haraji ya halatta ne ko kuwa bai halatta.
To za ki ji bayani insha Allah. Ko tambayan?
Sai kuma alfarma guda ɗaya da nake nema, ina nema malam a sa ni a addu'a, ina so Allah ya bani haihuwa.
Ayyo. Ayyo. Allah ya baki zuriya masu albarka malama, Allah ya baki ciki da wanda suke buƙata duka. Allah ya baku ya'ya na gari.
Amin ya Allah, amin ya Allah. Malam Abu Fadil yake tambaya akan cewa an ce namiji zai iya shafan kai akan rawani, almasha al-imama. Ya ce shin mata su ma idan ya zamanto a wajen da suke Allah ba akwai ajanib a wajen su, shin za su iya shafa akan dan kwalin su?
Ba mun bai kai haka ba. Shi shafa rawani ma shi an shafa nasiya.
Sannan sai
shi an taba wannan ba na shafa kai na duk sanyi ne. Ita mace kuma za ta iya shafa inda an shafa can. Da an taba shafa wani sha shafa kai ba laifi.
Na'am. Na'am, to Allah saka alkhairi. Sannan ke ce malam mace ne ta yi lalle sai kuma gashi lokacin sallah yayi. Da za ta yi
sallah me lalle me sallah shine farilla, shine wanda aka halce ka kai. A wanke an gama shi a sake sa sabon. Bai zai ba hada me lalle lokacin sallah. Allah ya ce inna salata kanat ala al-mu'minina kitaban mawquta.
Na'am.
Sallah yana da lokacin lalle ba zai iya sare lokacin abin wanke shi.
za a yi lalle Jibi gobe gata ko.
Shi a yi kuma ta a yi lokacin da zai lalle yana da lokacin ne.
Na'am.
A wanke shi a cigaba da sallah daga baya sa.
Na'am. Assalamu alaikum warahmatullah. Alhaji Umar, barka shigowa cikin shirin fatawa.
Mana biyu, barka da kwana biyu.
Alhamdulillah. Me tambayar ka Alhaji Umar?
To farko dai ina wa malam fatan alheri da duba.
To malam ansa.
Sannan na biyu kuma ina neman alfarma ne.
To bismillah.
Kai sai wallahi receiver na ya ta samu matsala wannan kai tsaye ina da wasu tambayoyi ya kai biyu zuwa uku. In ba zai zama damuwa ba za a iya bani amsa a taƙaice.
To bismillah.
To farko dai tambaya na kamar mutum ne yake da mata guda huɗu.
Guda nawa?
Sai ya saki. Mutum yana da mata guda huɗu.
Na'am.
Sai ya saki ɗaya. To ba ta gama idda ba. Ya halatta ya sake yin aure amma saki uku ne.
Na'am.
To sannan na biyu kuma mutum manomi ne kamar ya ci bashi.
Na'am.
Ya yi noma. To sai ya yi noma, to kafin ya cire zakka ɗin sai ya biya bashi ne kafin ya cire zakkan ko kuwa zai cire zakka kafin ya ba da bashi?
Na'am.
Sannan kuma tambaya na uku, shi ma zaune wanda baya aikin komi sai dai ya zauna a gindin ya hakan nan dai ya halatta bashi zakka?
Tayyib. Sai malam Alhaji Umar ya ce ba abin nan receiving shi ya samu matsala, so an sami shi tambayoyin shi kai tsaye saboda ya ji an san.
Ya ce me?
Ya ce yana so an sami shi tambayan yana saurara ta waya. Tambayar ta farko kamar da kaji malam yana da mata huɗu sai ya saki ɗaya, so ɗayan kamun ta gama idda shin zai sake yin wani auren ko shi ma yana cikin idda ne?
Inda Saki na kome ne ba zai yi ba.
Na'am.
Amma saki na Saki uku zai iya daura aure.
uku. Na'am.
Ne saki ba'i ne.
Na'am.
Ina tare da ku.
Kana ji Alhaji Umar, ka ji amsan?
Ina ji, Dr. Habibu, ina ji, ina ji.
To na'am.
Inda saki ne na komai.
Na'am.
To ba dalili shi ta gama.
Na'am.
Shi na hudun tun da lokacin matansa da zai iya mata komai, amma tun da saki ba'i ne da saki uku, ranar da ya sake ta saki uku zai iya daura wani aure daban ba komai
To Allah saka alkhairi. Tambayar ta biyu, mutum ne ya karɓi bashi sai noma, to idan ya girba abin nan zai fara cire zakka ne ko kuma bashi?
Abadan, shi ya fara fitar da zakka.
Sai ya fitar da zakka sannan zai biya bashi.
Kafin fita bashi Allah ba ruwansa da wannan bashi, an fitar da zakka haƙƙin Allah na abin da aka samu.
Ya salam.
Shi an fita da zakkan sannan a fito da bashi.
Na'am.
Haka ne dukiya, haka ne dukiya.
Tambayar
Aka bar dukiya ana bin ka bashi. Shi lokacin zakkan ya fita, in baka biya bashin ba, fitar da zakkan zaka yi sannan ka biya bashi.
Na'am. Tambayar ta uku malam, mutum ne ya bashi da aikin yi yana zaune a abin nan ya zama kashe wando, shin za a yi bashi zakka?
Da katu ne da lafiya yake kasara ba bashi.
Na'am.
Mai kasan wando da mai zagi mutane wanda bashi da wani amfani a rayuwa. Wannan ba sauraren su, umarni ake ba su je su nemo lafiyansa kalau.
Na'am.
Shi dai kuma kato amma ba zaman kashe wando yake, ya rasa ya yi duk hanyar da zai bai samu ba.
Na'am.
To shi za a iya bashi, amma mutum ba abin da yake shi je na izage wannan, je na izage wannan, ba bashi wannan, saboda lalacewa zai an tara kuɗi an bashi.
Na'am. To Allah saka alkhairi. To Alhaji Ibrahim, kwana lafiya?
To, sannu doctor, sannu doctor, na gode, a gaida malai.
Yawwa.
Allah saka alheri, Allah muku albarka, Allah muku albarka.
Amin. Amin, amin. Malam Ibrahim yake cewa a wani lokaci ga wasu gidaje, misali mutum da makocin shi, NEPA sun san wannan gidan ne, su suke kawo shi, ake kawo bil. To sai dan makocin ya jona, sai su dinga haɗa kuɗin suna biyan NEPA. Allah ya hukunci wannan.
Ba ya komai da doka ne. Shi NEPA ta kafa doka yi haka, NEPA ne ba da doka yi haka sha yi, amma dokar NEPA ba yarda ba, to bai kamata a yi wannan ba, saboda kan kawo gobara da ƙarfin abin da aka sa, hanyar da aka ja, kuma da zalunci. Wani wanda ya ja shi baya biya.
Yana biya.
Ina biya, yana bawa.
Yana ba makocin shi.
Makocinsa shine NEPA.
Shi na koshin sai haɗa sai kawo NEPA.
E ba ce biya ba, a inda yana saya suna sai kati ne, ba laifi. In kati waya suke sa shaidu, ba laifi, su gya ko barkata ne. Saboda kati ne ya ƙarshe biya, kuma a bisa tsari.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Assalamu alaikum warahmatullah.
Wa alaikum salam.
Malam Ahmad, barka da shigowa cikin shirin.
Barka da yamma.
Malam Ahmad, mai tambaya ka?
To, ina yau malam barka da zuwa.
Malam yana amsa.
Tambaya ta shine, a mutum ne ya yi aure.
Na'am.
Yawa, ya yi aure, aka kai masa yarinyar budurwa ce.
Na'am.
Kuma bayan sati ɗaya sai ta ce masa ita zuwan ta gidansa ba ta ga al'adar ta tun daga gidansu na tsawon sati 2.
Na'am.
To sai ma'ana bayan ya sadu da ita kenan.
Na'am.
Sai ya ɗauke ta, sai mai da ita ga iyayenta.
Na'am.
To da suka je aka yi a sai ya kai suka yi je asibiti aka yi sai aka ga cewa akwai junan da ya kai kamar sati 4 haka a jikinta.
La hawla wala quwwata illa billah. Na'am.
Alo?
Na'am.
Sai mai da ita ga iyayenta.
Na'am.
To shin bayan ta rabu da wannan junan yana da dama ya sake auren ta ko bai da?
Tai, za ka ji bayani insha Allah.
To ina yau malam fatar alheri.
To an saka alkhairi. Na Malama Aisha take magana akan cewa akwai waɗansu hukumomi suna karɓan haraji. Malam, shin me asalin haraji a musulunci?
Haraji ana karɓa ne da sababi, ba da hauka ke ba. Da abin da ake tattarawa, gwamnati ke tattara don amma al'umma a kula da lafiyansu da titunansu da ilminsu, ai dole ne. Saboda kuɗi ake yin waɗannan abubuwa. Wajen da ake sin haƙƙin mutane ana makaranta, gwamnati ba shi da arziki na kasa, dole da nemo abin da za a biya na kuɗin makaranta da malaman da suke da gine-ginen da ake yi. Haka na asibiti, haka ne kuma na abin da ya shafi tituna da abubuwan da ya shafi haƙƙin bani adama ban kasa. Wannan shi ake karɓa, amma mutum kawai don yana da mulki karɓar haraji cinye, ba wani hidima al'umma yake ba, ai zai bayana lahira.
Allah saka alkhairi. Malam Ahmad ke ce mutum ne ya aure mata budurwa, bayan sati 2 suke ce mishi ita bata ga al'adanta ba, so sati 2 kenan. So da aka je aka gwada asibiti aka cewa tana da ciki na kamar sati 4, sai ya mai da ita gidansu. So malam, idan ta ya ce idan ta rabu da wannan cikin zai iya sake aurenta?
Ya bi da mangana dunkule da ya mai da su ya saka ko kwa mai da shi shi faɗa mana. Saboda an riga daura aure. She ya sake ta, sannan ta haihu, zai iya daura aure a bayan ta haihu, ba laifi. Zai iya daura aure tunda shi abin da ita ta yi fasikanci ne, shi kuma aure ke so yi aure shine sama da fasikanci. Amma dole a nemo ta yi tuba, ta yi nadama lokacin kafin aure ta.
Na'am. To Allah saka alkhairi. Malam ce salamu alaikum Africa TV, ina muku fatan alkhairi. Malam, tambaya ta ce, ya ce mata ta ce tana da ciki na fari, sai ta ce za ta je gida domin haihuwa, sai na ce ta yi haƙuri ta haihu a gida, ta haihu a gidana, amma ta ƙiya. Malam, ya zan yi da ita?
Kai maka hankuri ta tafi mana, ba laifi ba ne, saboda al'ada bai ci karo da nasi ba. Saboda za ta samu kula a can, ta kula da yayi kuma tausaya mata.
Wannan shi da al'adan da bai ci karo da Kur'ani ko hadisi ba. Ita kuma karta masa, saboda miji shi ne shugaba. A ringa yi hankuri da juna da abin da bai kai kawowa ba, kai legima abin da bai kai kawowa ba.
Na'am, to Allah ya saka alkhairi. Na ce salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ya ce malam, ina da wata matsala, duk lokacin da wani ya alƙawarta min wani abu, wani abin alkhairi, har in na yi murna da farin ciki, to sai abin ya shashance. In kuma na tuntuɓe shi sai ya dinga ja mun hankali har in gaji in haƙura. Ina so malam ya taimaka ya mun bayani.
Ba wani bayani, ka daina murna mana, shi an baka. Wannan shi ne saƙon. An baka bishara, ka daina murna, shi an baka. Ka sa rai ne da yawa, Allah kuma shine mai bayarwa. In ka nemo a wajen Ubangiji, an baka bishara, ka dan jira shi ya shiga hannu, sannan ka karasa murnan ka. Allah ya samu dace.
Na'am. Shi malam, tambaya ta ita ce, in na yi azumi ba na iya Ta wannan ba ta ya rubuta da kyau ba. Wani ce salamu alaikum, na muku fatan alkhairi. Malam, ina da saurin fushi kuma ina so ɗabi'antu da kyauta da sadaka da zumunci. Shi ne ke so malam ya yi ƙarin bayani ya zan samu wannan sauƙi.
Hada da addu'a Tunda Allah ya ba shi dama ya yi wannan tunanin, Allah ai na son sa. Mutum da zai iya hangi kurakurensa, yana na da rai, na da lafiya. Wallahi wannan shine bani Adam cikakke wanda ya yi ƙoƙari zai haɗu da Allah lafiya. Tunda ya gano wannan da wuri, zubar da waɗancan tabi'an kuma ya hada da addu'a, shi kuma tabi'un da yake ganin shara ya umarci mu yi shi. Wannan shine daidai. Na'am.
Malam ce wai assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ya hukuncin wai mahaifin da ya ce ya yafe 'ya'yan shi wa mahaifiyansu?
Ban gane ba.
Wai kamar kila 'ya'yan shi ne suka mishi wani abu, ya ce irin ya yafe su, ya bar ma mahaifiyarsu, shi kamar ba shi da ba ruwan shi da su kenan.
Ya yafe, me ya yafe musu? Ma'ana ya sake su, ya sake ta?
A su yaran ne fa, ba ita matan ba.
Ya ce me?
Shi irin kamar ba ruwan shi da yaran nashi.
Ai to ai ba shi da ma haƙƙi faɗa, maganar banza ne. Ba maza sauran shi ba. Magana ce na bai san me yake yi ba. Su canja uba ne? Su ko da bala'i talauci zai ai akwai abin da jan kunne daban ne. Wasu matan sun saboda kishi ko saboda ba sa son zaman lafiya, shi su kwashe ayan su gyau yara na jika, shi su nuna yaran cewa uban baya son su. Saboda munu kishi, do bai na so ya kara aure, shi ta tattara yaran su zama masa rundunan sojoji Biyafara da su ga taimaka a yaki uba. Karin nuna cewa ai duk abin da ake uban baya son su. To duk waɗannan nau'i na kishi wasu matan wanda ba su da hankali, ba su gan cewa yaran in sun taba ubansu babu albarka. Amma kuma uba kuma ya ce ba ruwansa da yara, ya bar ma uwan, shi ma magana ce na jahilci. Hakkin da Allah ya dora masa yana nan, dole kula da su.
Na'am. Allah saka alkhairi. Ce assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Da fata Allah ya kara malam lafiya, amin. Shi dan Allah malam, ina so malam ya yi min ƙarin bayani akan sayan kayan abinci kamar masara ko gero domin ajiya har zuwa wani lokaci domin a sayar a samu riba. Malam, ko yin hakan ya halatta?
Kasuwanci ne wannan.
Na'am.
Abin da ba yarda ba yanzu, gas yanzu da ya tashi, gas da ake fama da shi yanzu.
Na'am.
Sha ɓoye domin sake tashi ko mai shi na abu ke a ihtikar shi aka hana.
Na'am.
Yanzu shekara zuwa ƙarshe shi masu mai su ɓoye domin tashi su samu kuɗi.
Na'am.
Allah ba ruwansa, za ka samu kuɗin ka yi aure mai mata masu lafiya da gidaje da masu motoci masu kyau, amma kuma ce ya ciro maka hutun zuciya. Kullum a cikin damuwa kake har ka zo ka mutu.
Na'am. Na'am.
Za ka tara kuɗi na zalunci da ka cuci na cuci mutane, za ka samu duk abin da kake so, amma kuma kai da kwanciyar hankali wala babu shi.
Subhanallah.
Kaka gin ƙasashen waje, wani ya je yana da komai amma ya je a masa allura ya mutu.
Subhanallah.
Shi sha nan la kwanciyar hankali shine abin da yake buƙata. Ya za a yi a karinga tara dukiyar hanyar da ba daidai ba? Wani ba daidai ba ne.
Na'am. Malam, wancan wanda ya tambayan cewa matan shi za ta je wankan gida, ya ce Ya hana ta ta zauna ta yi a gida. Ya turo ƙarin bayani ce malam, su suna zama a Ghana ne, ita kuma gidansu yana Togo ne, so lamarin akwai mashakka kasancewa wannan dogon tafiya da sauransu.
Shi Tattauna za a yi, ba doka zai kafa ba.
Na'am.
Tattauna za su yi kuma da fahimtar juna, ya gamsa da ita.
Na'am.
Saboda yara farko suna ƙananan haihuwan nan ba sa samun nutsuwa shi waje iyayensu.
Na'am.
Sha kwanta da ita cewa yanzu daga Ghana zuwa Togo ai tafiya ce musafa ne ba ida.
Kwarai da gaske.
Dan yi hankuri, an haihu sha jabe su saboda babu arziki an ita ta gane wannan.
Na'am.
Tattaunawa ne, kar a mayar da abun da bai kai kawa ba ya zama tashi hankali.
Na'am. Ta saka alkhairi. An ce lokacin shi ya zo ƙarshe, za mu naɗe insha Allah. Masu kallon duka duka na lokaci mana halinsa, Allah ya saka malam da alkhairi, ya mai da malam gida lafiya, kuma Allah ya saka muku da alkhairi kasance muku tare da mu a cikin wannan shirin. Allah ya haɗa mu baki ɗaya ladan.
الخضراء بهاء قطفنا من نسائمها الثمينة. بني قومي إلى القرآن هبوا، نعش أبدا قرونا آمنين، نعش أبدا.